Shugabancinka ba sai ka sauka. Ya ce fala ta khada'u, kar ka sauka, ko mai zai faru kar ka sauka. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba karamar mu'jiza ba ce. Abinda zai faru a gaba, Annabi sallallahu yake gaya masa ga abin da zai faru kuma ga matakin da za ka ɗauka. Ya ƙulu zalika thalatha marratin. Annabi sallallahu ya faɗi wannan har sau uku. Idan Allah shugabantar da kai al'amarin musulmai, wata rana waɗansu munafukai suka zo suka sa ka a gaba, suka ce sai ka sauka daga shugabanci, kada ka sauka. Ya maimaita har sau uku don ya ƙara fahimtar lallai al'amarin ga inda ya kamata ya tsaya, duk yadda za a yi kada ya sauka. Rawahu Ibnu Majah. Ma yau kuma sai aka ce menene dalilai na khalifancin Uthman radiyallahu anhu, wato a bayan Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Mun ji cewa Sayyidina Abubakar shine khalifa na farko a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi shekara 2 da wata 3 yana khalifanci. A bayansa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya karɓa, ya yi shekara 10 da wata 6. To a bayansa shine Uthman radiyallahu anhu, shi kuma ya karɓa, wanda ya yi shekara 12 akan ragamar jagoranci. To a yau za mu ji wannan dalilai na sai na Uthman, kasancewansa wato khalifa na uku, wato a bayan wato Umar shine khalifa na uku. Malai adillatu ala zalika kathiratun, dalilai akan haka suna da yawa. A taka maka hujjoji a ce ga hujja kaza, ga hujja kaza, shine ma'anan dalilai. Yace min ha daga cikinsu ma taqaddama, hadisin da ya gabata wanda mun karanta shi a baya, wato inda aka ambaci kalifofi guda uku da kuma inda aka ambaci kalifofi guda huɗu. Ya ce wa minha, daga cikinsu, hadithu Ka'abi ibn Ujra, hadithin Ka'abu wato nan Ujra radiyallahu anhu kala, ya ce zakara Rasulullahi sallallahu wasallama fitnatan wa qarrabaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace aukuwar wata fitina za ta damu musulmai, fitina da za ta zo ta addabi musulmai. Manzalar sama sai nuna kuma cewa wannan fitina za ta afku ne wato a kwana kusa, wato ba da jimawa ba, a bayansa musulmi za su fada cikin fitina. Famar rajulun muqni'un ra'sahu, sai ga wani mutum ya zo ya wuce yana sun koyar da kansa a daidai lokacin da manzala sama yake wannan magana. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hadha yawma idhin alal huda. Shi wannan musifa za ta abku ne wato a lokacin da ke abkuwa, ba mutane sun shiga cikin bata ba ne, a'a, mutane suna kan shari'a, amma za su fada cikin musibu wanda za ta addabe su. Ya ce fa wasabtu fa akhastu bi dab'ai Uthman.
Saboda haka sai na wato na wuce, sai na kama hannun sai na Uthman, na kama dantsinsa. Thumma istaqbaltu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qultu hadha. Tunda yanda annabi siffanta abun kusa kusa, shi kuma wannan mutum zai fahimci abun zai faru ne a zamanin sai na Uthman. Sai kamo hannun sai na Uthman, ya riko hannunsa, dantsinsa na hannu. Saboda haka sai ya ce ƙala haza, ce kana nufin a zamanin wannan kenan? To kaga ya nuna kenan a zamanin sina Uthman masifa za ta fara faruwa wanda za ta addabi musulmai. Rawahu Ibnu Majah wa rawahu Tirmidhi an Murra bin Ka'ab wa qala hadha hadithun hasanun sahih. Sai hadisi ne ingantacce. In ga wani yana nunawa kenan shi wannan mutum ya gano ashe musifar wato ga yadda manzala sama siffanta, har ya gano cewa a zamanin sai na Uthman masifan za ta auku. Wa an Aishata radiyallahu anha qalat, haka daga sayyida Aisha, Allah ya daidaita, ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu ya ce ya Uthman, ya ambaci Uthman ya ce ya Uthman, in wallaka Allahu hadha al-amra yawman, idan aka waye gari wata rana Allah ya shugabantar da kai shugabancin wannan al'umma. Kaga mahallin shahid kenan ko? Wannan magana ta manzon sama tana tabbatar da cewa wata rana tana nan zuwa inda shugabancin al'ummar musulmai zai zama a ƙarƙashin jagorancin Uthman radiyallahu anhu. Yace in wallaka Allahu hadha al'amra yawman, idan wata rana Allah shugabantar da kai al'amarin musulmai, fa aradaka munafiquna an takhla'a qamisaka alladhi qammasaka Allahu fala takhla'u. Idan wasu munafukai suka zo suka sa ka a gaba, suka ce sai ka sauka daga shugabanci, wannan tufafi da Allah ya suturta ka da shi ya ɗaura maka na shugabanci, waɗansu munafukai za su zo su ce ba su yarda da shugabancinka ba sai ka sauka. Ya ce fala ta khada'u, kar ka sauka, ko mai zai faru kar ka sauka. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba karamar mu'jiza ba ce. Abinda zai faru a gaba, annabi sallallahu yake gaya masa ga abin da zai faru kuma ga matakin da za ka ɗauka. Ya ƙulu zalika thalatha marratin. Annabi sallallahu ya faɗi wannan har sau uku. Idan Allah shugabantar da kai al'amarin musulmai wata rana, waɗansu munafukai suka zo suka sa ka a gaba, suka ce sai ka sauka daga shugabanci, kada ka sauka. Ya maimaita har sau uku don ya ƙara fahimtar lallai al'amarin ga inda ya kamata ya tsaya, duk yadda za a yi kada ya sauka. Rawahu Ibnu Majah bi isnadin sahihin. Ibnu Majah ruwaito hadithin da sanadi ingantacce. Wa Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ma ya ruwaito hadithin, wa hassanahu, ya ce hadithi ne mai darajar hasan. Wa Ibn Hibban fi sahihihi, Ibn Hibban shi ma ya ruwaito hadithin a cikin sahihunsa. Wa ajma'a ala bai'atihi Ahlus shura thumma sa'irus sahaba.
A lokacin zaɓen Sayyidina Uthman ya zama khalifa, wato ahlus shura, wato su ne 'yan majalisar shura, wanda da su ne ake, su suke zartar da hukunci, su suke zaɓen shugaba, su ne ahalul halli wa naqdi, su ne masu zartar da al'amura, su ne masu zaɓen sarki, duk sunansu ahalul shura. Sun masairu sahaba, ahalul shura gaba ɗayansu sun yarda da shugabancin sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Sannan sauran sahabbai duk sun masa mubaya'a, sun yarda da jagorancinsa. Wa awwalu man baya'ahu Aliyun, farkon wanda ya mubaya'a da shi shine Aliyu radiyallahu anhu, ba'da Abdurrahman bin Auf, bayan Abdurrahman bin Auf wanda shi fara masa mubaya'a, babu wanda ya biyo bayansa sai Aliyu na Abi Talib. Ina 'yan Shi'a da suke cewa Aliyu radiyallahu anhu shi kamata ya jagoranci, waɗancan duk dan ne masa haƙƙi suka yi. To ga shi, shi ne mutum na biyu a zuwa ya yi mubaya'a da Uthman, don ka fahimci a tsakaninsu babu jayayya, a tsakaninsu sun fahimci haka tsarin yake, daga Abubakar sai Umar sai Uthman, sannan sai shi Aliyu radiyallahu anhu. Thumma nasu ba'dahu, daga nan kuma sai mutane suka ci gaba da yin mubaya bayan mubayar Abdurrahman bin Auf, bayan mubayar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Sai tambaya ta 217: Mad dalilu ala khilafati Aliyin wa aulawiyatihi bil haqqi ba'dahu? Waɗanne dalilai ne suke nuni ga khalifancin Aliyu na Abi Talibin a bayan Uthman, da kuma hadithan da suke wato tabbatar da cancantar Ali ibn Abi Talibin bayan Uthman, wato cewa bayan Uthman radiyallahu anhu ba wanda ya cancanci ya jagoranci al'ummar musulmai sai Aliyu radiyallahu anhu.